To jama'a, labari da ɗumi-ɗuminsa, wato ga waɗanda suka bibiyi labarai da kuma abubuwa da suka faru a wannan makon da ta gabata, ina tunanin za su san, ko kuma in ce za su san batu a dangane da wannan tattaunawa da ake yi akan abin da ya faru da ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma ɗan wasa Kante a wasan tawagar ƙasar Faransa kenan. So magana ta gaskiya, mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakin su, kuma ni ma na ga ya kamata na fito na tofa albarkacin bakina. A taƙaice dai abin da ya faru, za a sako ɗan wasa Kylian Mbappe daga benci, ya fara wasan daga benci, za a sako sa cikin wasa. So a lokacin ɗan wasan N'Golo Kante shine captain ɗin tawagar ƙasar Faransa a cikin filin kenan. So amma mun riga da mun sani dama national team na Faransa, ɗan wasa Kylian Mbappe shine captain ɗinsu na farko, ma'ana inda yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana cikin fili, to fa dole shi zai goya musu captain, domin shine captain nasu na farko. Idan babu shine na biyu zai iya goyawa, idan babu na biyu, na uku zai iya goyawa. So wannan dalilin ya kawo da yake an fara da ɗan wasa Kylian Mbappe daga benci, aka ɗauki wannan kambun captain aka ba wa ɗan wasa N'Golo Kante. So a yayin shigowar ɗan wasa Kylian Mbappe, kafin nan a daga canjin sa, ko kuma in ce bayan an daga canjin ɗan wasa Kylian Mbappe zai shigo, ya yi magana ma ɗan wasa Cherki da ya karɓo masa wannan kambun captain ɗin daga ɗan wasa Kante, sannan kuma ya kawo masa ya saka a hannunsa saboda ya shigo wannan filin a matsayinsa na captain ɗinsa. Wato albarkacin bakina da nake so in tofa nan, mutane, jama'a, muke yin adalci. Shi yasa mafi yawa a wasu lokutan kuke ga nake yawan kare Vini Jr. Vini Jr ina kare shi ba wai dan ina son shi ko kuma na fi son shi fiye da kowane ɗan wasa Real Madrid ba ne. Duk wani ɗan wasan Madrid zan kare shi, zan kare shi, yes. Sannan kuma ina wannan maganar ba wai ina kushe ɗan wasa Kylian Mbappe ba ne. Ko kaɗan ni bana kushe ɗan wasa Kylian Mbappe akan wannan abin da yi, domin 'yan wasannin ƙwallon kafa da dama sun saba yi, wanda wani ma ba tare da ya yi magana ba ma yana cikin filin, da zaran an ga an ɗago shi za a canja shi, wancan da kanshi ma zai cire wannan kambun kaftin ya je da gudu ya saka ma wancan kafin nan ya shigo filin da shi. So amma abubuwa da mutane suke tattaunawa ne shine a ganin cewa dan wasa Kylian Mbappe kamar yayi wani rashin da'a, wanda tuni na ga wasu daga cikin wanda na ga sun fito sun kare dan wasa Kylian Mbappe a dangane da wannan batun, suka nuna cewa ba komai ba ne. Magana ta gaskiya, su suka ƙarfafa min gwiwa na ganin cewa ni ma ya kamata na fito na tofa albarkacin bakina a dangane da wannan abun, saboda sun sa son zuciya cikin lamarin su. Wato a mafi yawanci dan wasan N'Golo Kante ya san cewa ba shine kaftin na farko ba. Duk sanda dan wasa Kylian Mbappe ya shigo, to fa dole sa ne ya cire wannan kaftin din da kansa ya je ya saka wa dan wasa Kylian Mbappe. In ma ba haka ba, ko kuma ya manta, dan wani dan wasa ka iya tunatar da shi na cewa fa kaftin din wannan ƙungiyar ya shigo, wato kaftin na farko, kuma dole za a cire wannan kambun kaftin a kai wa dan wasa Kylian Mbappe. Amma mafi adalci da ake ganin cewa shine dan wasa Kylian Mbappe bai kamata ya ce a je a ciro masa wannan kambun kaftin ko kuma a karɓo masa daga Kante a kawo a saka masa kafin nan ya shiga filin da shi ba. Ana ganin cewa idan ya shiga filin cikin girmamawa za a iya cire wannan kambun kaftin din a basa. So ni wanda dan duka ba su ne abubuwa da suka dame ni ba. Abin da ya sa na fito na yi wannan bidiyon shine rashin adalci da ake wa dan wasa Vini Jr. Muƙaddara dan wasa Vini Jr ne wannan abin ta faru da shi, me kuke tunani? Da yanzu ana nan duniya an cika, dama dan wasa ne mara da'a, dan wasa ne kaza kaza. Amma kun ga daga cikin waɗanda suke zagin halayen Vini Jr, wanda wani abu daga cikin halin dan wasa Vini Jr kana ganin abu ne wanda bai kai wannan ba ma, bai taka kara ya karya ba, amma za su fito su zage su, nuna cewa dan wasa ne wanda bai da da'a, bai da ɗabi'a. Sannan ni daga ƙarshe na ƙara jaddada muku, masu zagin dan wasa Vini Jr, ku sani kuna yi a banza ne. Akwai kungiyoyi da dama a ƙwallon kafa, manyan kungiyoyi wanda mun gansu, irin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da makamancinsu, wanda sun goyi bayan luwaɗi. Wani ƙarshen rashin tarbiyya da kuma da'a ne ya wuce wannan? Ka goyi bayan luwaɗi, ka je tambarin logon team naka, ka je ka sauya a bayan wannan logon team naka, background na bayan ka sa hoton Rambo. So me ya rage? Kuma ya kawai zaka fito kana cewa dan wasa Vini Jr wai bai da da'a. Idan zaka kalli ƙwallon ka, ka kalli ƙwallon ka, amma ka daina saka batun wani da'a da abu makamancin haka na ɗabi'a da sauransu. Wannan ƙwallo ne, yan wasanni da dama suna abun na rashin kunya fiye ma da wadda Vini Jr yake yi, amma duka ba a mai da hankali. Dan wasa Vini Jr shine tsole muku ido, saboda yan wasannin da kuke so ya kai matakin da dan wasa Vini Jr yake kai sun kasa kai wannan matakin, ko kuma ya danne wani dan wasa da kake so. Wannan mafi yawanci na daga cikin abin da yasa wasu suke tsane dan wasa Vini Jr kenan. So yanzu wannan abin, muƙaddara dan wasa Vini Jr ne ya faru da shi, ina tabbatar muku da cewa da ana nan ana ci gaba da sukan dan wasa Vini Jr, ana cewa ai dama dan wasa ne mara da'a, mara tarbiyya. Amma kun ga wasu sun fito suna kare dan wasa Kylian Mbappe, wai ai suna ganin cewa ba wani abu ba ne. So tabbas gaskiya ne, ni dama na ga muku ba wai ina sokin dan wasa Kylian Mbappe ba ne. Dan wasa Kylian Mbappe ban da problem da shi, dan wasan Madrid ne, kuma ina masa fatan alkhairi da sauran kai. Ni babu wani dan wasan Madrid da nake ki a raina. Kowane dan wasa ina masa fatan alkhairi, sannan kuma ina masa fatan yayi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid abin a zo a gani. Wannan kawai shine. Saboda haka ni ban da problem dan wasa Kylian Mbappe, amma jama'a ake kamanta adalci, wannan kawai shine. Allah ya sa mu dace.